Amarya, yadda ya kamata ki tsaftace gindinki idan kina son mijinki ya sha durinki, ki tsaftace shi da kyau. Yanda za ki tsaftace durinki shine ki samu ruwa mai ɗumi, ba ruwan zafi sosai wanda zai ƙona ki ba, saboda shi duri guri ne da yake da wasu ƙwayoyin halitta masu rai waɗanda suke kare ki daga wasu abubuwan masu amfani. To idan kika zo kika sa ruwa mai zafi da yawa wanda zai cutar da ke, zai iya ƙona waɗannan abubuwan da su mutu. Daga nan infection ya dinga shiganki da sauran cututtuka. To ba a son ki sa ruwa mai zafi sosai kamar zai ƙona ki a durinki wanke dan zaki wanke. Sannan kar ki dinga wanke durinki da sabulu kowane iri, wai ki ce ai wannan sabulun matsi ne, sabulun wancan ne, bari ki wanke durinki da shi. A'a, kar ki dinga yin haka. Hakan zai janyo miki cututtuka da yawa. Akwai hanyoyi kala-kala idan kina son ki wanke durinki inda mijinki zai ji daɗin sha, ya miki sokin mai kyau, ki ji daɗi, shi ma ɗin yana cikin jin ƙamshi da daɗi ba tare da ya ji wani ƙarni ko wani abu a jikinki ba. Da farko da ki samu alimun. Idan kika samu alimun ɗinki, sai ki sa ki jiƙa shi, sai ki samu bagaruwanki da ruwa da wannan ɗinki ki daka magarya, ganyen magarya. Idan kika samu ganyen magaryanki kika daka shi yayi laushi, kika daka bagaruwanki shi ma yayi haɗu yayi laushi, yayi laushi sosai, sai ki samu lalle sai ki haɗa da shi. Dukansu in suka yi laushi sai ki kwaɓa da almuski. Idan kika kwaɓa da almuski sai ki dinga, idan kina za ki wanke gabanki da shi. Wannan kin san yadda kowa ya san inda ganyen magarya yake fitar da datti. To sai ki lakuce shi a hannunki, ki tsugunna ki cuccuɗa duk gurin, duk cikin durinki, waje da gaba da ko ina inda kika sani yana kama datti ko wari. In kika wanke shi, da kika wanke shi, kika cuccuɗa shi, kika cuccuɗa shi sosai, kika tabbatar kin wanke ko ina, kika cuccuɗa shi, sai ki sa wannan ruwan ɗumi ki ɗaure, ki wanke gindinki da kyau, ki wanke shi da kyau. Idan kina son ma ki matsi, saboda kanumfari kin san yana ƙara daɗi wa mace sosai sosai, sai ki samu kanumfarin ki shi ma niƙaƙƙe ɗin wanda kika niƙa yayi laushi, shi ma sai ki kwaɓa shi da almiski, sai ki ɗan cusa shi a cikin gindinki, ki inciting a durinki na kamar minti 30 kafin ku je kwanciya da mai gida. Sai ki cire ki sake wanke durinki da ruwan zafi. Kar ki ce wai sai kin sassaka wancan da wancan wani kayan ƙamshi, wasu ƙyale-ƙyale da zai sa har zuciyar shi ta zo tana tashi, ke kuma ya zo ya cutar da ke. Kanumfari kaɗai ya ishe ki. Kanumfari ƙanshinsa kaɗai ya ishe ki. Idan kika jiƙa ruwan kanumfari, kika yi jiƙa shi yayi kamar kwana 3 haka ya jiƙu, amma ba za ki iya barin shi kwana 3 ba. Ki daka da kanumfarin naki, sai ki zuba shi a roban suwan babba, ki jiƙa shi ya wuni. Ki tabbatar ya jiƙu tsaf, sai ki sha abinki. Dama ga wanda kike wanke durinki da shi, ga kuma wanda kike sha. A bakinki ki dinga tauna kanumfari ko da ƙwalli 2 ne ko 3. To insha Allah kin ga kanumfari zai ɗauke miki warin baki. Idan mijinki yana tsotsan bakinki, ƙamshin kanumfarin shine zai dinga tasowa, ba wai hamamin bakinki ba, zai dinga jin ƙamshi. Sannan idan mijinki yana cin durinki, wannan ƙamshin kanumfarin shi ma zai dinga tashi ga ƙamshin almuski. Kin riga kin sa dama a durinki kanumfari da almuski, kuma kin wanke gabanki tsaf. Idan sha yake yi, ƙamshi zai ishe shi ya dinga jin daɗi, ya ji kaman ba duri yake sha ba. Idan kuma cinki yake yi, kin san idan namiji yana cin mace, idan sperm ya fito, za ki ji yana ɗan wani ƙarni ƙarni. To insha Allah idan kina yawan shan wannan ruwan kanumfari kuma kina irin wanke durinki da wannan abin da na gaya miki, kanumfari da su wannan abin alimun da su abubuwan da na lissafo, to insha Allahu ke da ƙarni ko wani warin da ta a jikinki kun rabu.
Suna da matuƙar muhimmanci kuma suna ƙara danƙon soyayya. Mijinki zai dinga jin yana son ya kusanci matarsa. Yana so ya lashe ko'ina a jikinki saboda ƙamshin da yake tashi a jikinki da kuma scent na daɗi da yake ji. Sannan bugu da ƙari, kanumfarin nan da ke sha zai ƙara miki ruwa da ni'ima da daɗi. Kin ga abubuwa nawa kenan kanumfari ya miki. Kanumfari na da muhimmanci sosai a jikin mata. Ku daure ku dinga sha. Idan kai namiji ne ka ji wannan bidiyon, ka daure ka gaya wa matarka yadda za ta dinga yi. Idan ka gaya mata, ƙaruwar ku ne kai da ita. Kai za ka ji daɗi, ita ma za ta ji daɗin jikinta. Don haka idan namiji ne kalli bidiyo ɗin nan, ya yi ƙoƙarin ya koyar da matarsa yadda za ta yi ta tsaftace jikinta. Idan kuma mace ne, to ki yi ƙoƙari ki tsaftace jikinki, sannan ki faranta wa mijinki. Dan Allah ku yi sharing, ku danna mana liking. Na gode.